Wani mummunan rikici ya ɓarke yayin da mutum ɗaya ya rasa rayuwarsa sannan kuma mutane da yawa suka jikkata a wata mummunar arangama da aka yi da 'yan sanda da wasu 'yan ƙauye na yankin Abuja waɗanda suke tunanin 'yan sandan nan sun zo bayani ne akan za a ƙwace masu filayensu waɗanda suke gina gidajensu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunne dai ba ta ƙasa a gwiwa, za ta shiga ta fito ta zaƙulo muku labari. A yau ma labarin da tashar Taskar Ji da Kunne ta samo labari ne wanda wani mutum ɗaya ya rasa rayuwarsa yayin da wasu guda biyu kuma suka jikkata sakamakon rikici da ya ɓarke tsakanin mazauna ƙauyen Kuchibiyi da jami'an 'yan sanda a ƙaramar hukumar Bwari da ke babban birnin tarayya Abuja. Ga dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunne ta samo. Kafin ka wuce mai sauraro, ka danna mana subscribe, ka danna alamun ƙararrawa domin samun wasu labaran akan kari. Wani mutum guda ɗaya ya rasa rayuwarsa yayin da aka yi wani mummunan artabu da polisawa inda rikicin ya ɓarke tsakanin mazauna ƙauyen Kuchibiyi da jami'an 'yan sanda a ƙaramar hukumar Bwari da ke babban birnin tarayya Abuja. Wani mazaunin ƙauyen dai, Samuel Dangana, ya shaida wa wakilanmu ta waya cewa rikicin ya samo asali ne yayin da wasu ke zargin masu ƙwacen fili ne suka zo ƙauyen tare da 'yan sanda daga ofishin Bazin suna ƙoƙarin ƙwace filayen ƙauyen, suna so su yi wasu amfani da shi a matsayin nasu. Dangana dai ya ƙara da cewa mazauna ƙauyen a nan take suka gansu suka taru suka toshe hanya, sannan kuma don hana su zuwa wajen wasu filaye da suke so su kai. Ya ce mutanen ƙauyen dai suna riƙe da sanduna da kuma duwatsu inda suka fuskanci jami'an tsaro a nan take. Daga nan kuma 'yan sandan suka fara harbi barkonon tsohuwa da harsashai. Ɗaya daga cikinsu an harbe shi ne da ya mutu a nan take, biyu kuma sun jikkata, in ji Dangana. Ya ƙara da cewa an garzaya da waɗanda suka jikkata asibiti da ke garin Bwari domin kula da lafiyarsu. Kwamishinan da ke wakiltar mazaɓar Bazin Kuchibi, Honorable Dogara J. Ahmed, ya tabbatar da faruwar wannan lamari. Ya ce an shaida masa cewa mutum ɗaya ya rasa rayuwarsa yayin da wasu guda biyu kuma suka samu raunuka a nan take. Yanzu haka na iso ƙauyen domin samun cikakken bayani, in ji shi. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar SP Josephine, ta ce an kama wasu mutane kan rikicin filin a ƙauyen Kuchibiyi. Ta ce DPO na Bezin da na Kubwa sun garzaya wajen domin tabbatar da tarzomar, kuma lamarin ya lafa a yanzu haka zaman da ake. Ya tabbatar da cewa an kama mutane kuma suna ci gaba da bincike, amma ba ta ce komai akan waɗanda ake zargin aka ce ya rasu ba ko kuma waɗanda aka jikkata ba. Sai dai ta bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan Abuja CP Ajayo ya soki yadda matasan ƙauyen suka kai wa jami'an 'yan sanda hari. Ya yi gargaɗin cewa rundunar ba za ta lamunci hakan ba kuma za ta ɗauki matakin doka akan duk wanda ya ci gaba da aikata irin wannan abu. 'Yan sandan dai sun ce za su yi ƙoƙarin bayani akan a nan gaba domin fa al'amuran da suke tafiya irin wannan ba za su lamunci irin wannan ba. To jama'a, wannan al'amari dai an ce 'yan sanda ne sun harbi mutum ɗaya sun jikkata wasu mutane, amma kuma yanzu su ne suke complain na cewa su ne aka kai ma farmaki, bacin su ne suka je suka samu 'yan ƙauyen a wajen. Amma fa kar ku manta akwai Bello Turji, maimakon a je a ƙwatan mai fili nan kuma abin ya gagara. Sannan akwai Adamu Aliero, akwai wasu miyagun 'yan ta'adda wa'anda su sun san in aka ciza ba za a ji da taushi ba, amma a yankin talakawa nan ne za a je a masu irin wannan har a kashe musu mutum ɗaya, a jikkata mutum biyu, sannan kuma a zo ana yi masa gargaɗin cewa sun kai ma 'yan sanda hari ne. To masu sauraro, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma wanda tashar Taskar Ji da Kunnen take kawowa. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.